Alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin ɓacin rai wanda tunda nake ban taɓa ganin shi da shi ba, fuskar shi har wurin jaje-jaje ta yi. Ya ƙarasa takowa gaban Mehran ya janyo ni jikin shi tare da saƙala hannun shi a kafaɗa ta yana kallon Mehran. Ba za ka wulaƙanta ta ba. Matuƙar ina raye, mu je Salsabila. Ke kadara ce mai tsada, ba ki wannan arhar ba da za a tozarta ki ba. Da haka mu je cikin zuri'ar mu ki ga yadda ake ƙaunar ki. Mulki yake yawo a jininka shi yake yawo a jininta. Ya za ka ji idan na gaya maka ita kanta sultana ce a ƙasar Masar? Ya za ka ji idan na ce maka ita sultana ce a Morocco? Da haka kar ka tozarta ta domin zan iya sare hannunka. Ya faɗa mishi yana kallon cikin idanunsa. Juyawa muka yi tare da fita daga gidan baki ɗaya. Kukan da nake riƙewa ne ya zo min sosai dai tare da kifa kaina a ƙirjin shi. Har muka isa masaukin su, a nan ya ajiye ni a ɗakin shi ya ta min hira tare da bani labarin abin da zai sa ni dariya. Na yi ƙoƙarin korar ɓacin rai da damuwa akan fuskata amma a zuciyata kawai ina jin babu daɗi. Da haka ne ta biye mishi muna ta hira har ya ga na saki ina dariya. Tausayi ya bani saboda yadda yake nuna min so ba ƙarya ba ne. Ƙaunar da yake min yana shimfiɗa a kan fuskar shi don haka yake ƙoƙarin sai ya sa ni dariya ko ta halin ƙaƙa. Har suka bar gidan yana tsaye kamar gunki idanun shi jajir dan ji yake yi kamar an tafi mishi da zuciyar shi. Neman faɗuwa yake Fudel ya riƙe shi kallon shi ya sannan ya ce mishi Sultan Mehran ka yi kuskure babba. Duk abin da za a gaya maka akan Ikram bai dace ka ɗauka ba. Sannan ita ma kanta ta je ta ji meye ya faru har ka tsane ta. Ita ma kanta ta je ta ji meye ya faru har ka tsane ta haka. Mehran, ko yanzu haka Nawwas yana jiran ka zai maka bayanin abin da ya faru. Amma ka sani sai ka cire wannan tsanar da kake mata tare da fahimtar wace ce ita. Sai ka haɗa abin da ya gaya maka a ma'aunin hankali. Matuƙar ka ce ba za ka yi haka ba, tabbas yanzu ka fara nadama domin za ka yi ta kuka har ƙarshen rayuwarka. Kallon Fudel ya cikin damuwa amma kuma idan ka kalli yadda ya ɓoye hakan za ka iya rantsewa har da Allah babu komai a ran shi. Mehran yana cikin mutanen da Allah ya yi musu baiwar ɓoye damuwarsu. Zai yi wuya ka zauna da su ka gane akwai damuwa a tare da su. Dan yana da irin zurfin cikin nan ne wanda idan ba shi ya magana ba ba za ka yarda ba. Sannan yana iya ɓoye abin a ran shi ba tare da ya gaya kowa ba. Ya yi ta cin shi ba tare da kowa ya fahimci hakan ba. Ko Fudel yana saurin ɗago shi ne ta hanyar tsananta binciken motsin shi. Wannan ɗanyen halin nashi ba ƙaramin damun Sultana Fazilatu take ba. Gani take kamar da gayya yake ƙin faɗa mata ita bata damu da kanta ba. Ko da wani zai iya gaya mishi amma fir ya ƙi nuna damuwar shi sai dai ya rufe kanshi a ɗaki ya yi ta zaman ƙunci. Duk lokacin da ya shiga wannan yanayin kowa yana shiga damuwa shi yasa ba sa son Ikram ta yi nesa da shi. Kuma da alamu hakan ce za ta faru tun da ya kasa furta kalmomin da ya dace. Ga shi nan danginta za su tafi da ita. Juyawa yana kallon waje, kalmomin Afrad ne yake yawo a kunnen shi. Ko mijin da ta aura ba zai iya cewa shi ya ɗauke abin da kake yari ba. Ka tambaye ta ni na fara kwanciya da ita, ni na buɗe idanunta, ni na nuna mata komai. Rintsa idanun shi ya tare da jin baƙin ciki fiye da kullum, ji yake kamar ya cire zuciyar shi ya huta baki ɗaya ya tsani kanshi da Abrad. Ina ma da yana da damar kashe Abrad tabbas sai ya kashe shi. Sultan ɗaga mishi hannu ya tare da cewa bana son ganin shi. Amma wannan kuskure ne kake tafkawa, kana kuskure ne babba. Me yasa ba za ka fahimci yarinyar nan ba? Me yasa ba za ka gane me ke faruwa ba? Idan abin da kake zargi haka ne, me yasa ba za ka ajiye shi a wani guri na daban ba? Kake ƙuntata mata ta hanyar da bai dace ba, gaskiya baka mata adalci ba shikenan. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ga saƙo daga fada, Amir Hud ya baka auren jikar shi amma sai nan da wata 3 zuwa 4 tunda sun samu labarin Ikram an mata baiko da Amir Rahil. Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga haka ya juya tare da barin ɗakin tunda ya fara magana bai juya ba har sai da ya bar ɗakin sannan ya juya yana kallon ƙofar. Tabbas yana son ganin ta, yana son jin meye ta sauke shi. Yana son ganin ta komai dare ba zai iya fita da rana tsaka ba. Dole ya fita cikin dare ya isa gare ta amma kuma meye makomar shi? Ajiyar zuciya ya sauke tare da sauke kanshi ƙasa yana shafa kanshi tare da murmushi.
Kasa magana nan ina kallon yadda Sultana Amra take kallon Nimra. Mayar da Nimra baya na yi sannan na tsaya a gabanta na ce ki haƙuri Ummi. Ba ta da laifi kuma na san ke mai adalci ce. Dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu tare da ƙura mata ido. Ban ce zan mata komi ba amma ina tsoron abin da mahaifiyarta ta yi mana. Domin ba lallai ba ne ta fahimci abin da ta aikata. Insha Allah Nimra ba za ta aikata komi ba. Wallahi ki yarda da ni, ba ta da wannan tunanin a ranta. Ban dai sani ba amma babu wannan karsashin a ranta. Haka ne ta lallaɓa Sultana Amra kafin ta saki jiki tana kallona daga lokaci zuwa lokaci. Musamman idan ta fahimci na shiga yanayin damuwa. Sai ta ce min kina son zama da Mehran ne? A'a, na fi son zama da ku. A'a Ikram, ba mu shiga haƙƙinki ba. A'a na ce tare da miƙewa zan bar ɗakin domin na tsani hirar da za ta kawo min zancen Mehran. Shi yasa ba na son zama ko da su Izma ne domin rabin hirar shi a kan shi suke min. A waje na haɗu da Rahil ya kawo Abra, don haka ban yi mamaki ba. Dan na san ya zo gaida Ummi ne. Har cikin gidan ya shiga suka gaisa sannan suka shiga tattaunawa a kaina. Wanda duk hira akan yadda ake shirya min tarba da bikin da za a yi mini da Rahil. Bai ce komai ba amma daga yadda ya rasa nutsuwar shi har ya gama hirar da ita. Muna zaune a harabar masaukin, zama ya kusa da ni tare da zuba min ido. Ɗauke kaina ne daga gare shi sannan na ce wa Rahil ina son zan sha madara. Amma ba na son bayi su kawo min. Na faɗa cikin sakakkiyar murya. Miƙewa ya tare da cewa zauna ki huta matata. Ba za ta taɓa wahala ba domin ita ɗin sarauniya ce, zan kawo miki. Ya faɗa tare da nufar hanyar cikin gidan. Gyara zama ne sannan na kalle shi, ka yi ƙoƙarin raba ni da Mehran. Ka dasa mishi ƙiyayyata, sai dai ka yi kuskure mafi girma domin kuwa ka yi abin da ba zai taɓa barin ka ba. Daga yanzu, daga wannan lokacin ka fara ɓuya, ka yi ta gudu kar ka tsaya. Domin tsinin takobin shi sai ya huda ƙirjinka. Ka fara gudu kar ka tsaya inda zai same ka. Na yi da na sanin faɗawa hannunka domin babu wanda ya kashe ni da rayuwata sama da kai. Babu wanda ya lalata min rayuwa sama da kai, sannan sauran da ya rage ka zo za ka lalata min su. Me ne maka da zafi? Me na tsare maka da zafi haka? A sani na ka auri ƙanwar mahaifiyata, to me kake so daga gare ni? Amma masu iya magana sun ce idan ajali ya kira ko ba ciwo za a je. Daga haka na miƙe, riƙe hannuna ya cikin zafin rai na tsinka mishi mari, sannan na wuce abuna duk akan idanun Amir Rahil ne. Ina shiga ya zuba min ido, me ya haɗa ki da shi? Me matsalar ki da shi? Yau zan dakatar da shi. Gudun kar a kuma aikata abin da ya faru ya sa ni riƙe shi tare da kallon shi na ce kar ka damu, ya wuce. Na koya mishi yadda ake mutuntawa. Murmushi ya tare da miƙa min madara muka shiga zaka gidan. Wai duk saboda kar na saka damuwa a raina. Wai dama an miki baiko da wancan basamudan ne? Kallon shi ne tare da murmushi kafin na ce mishi i, amma kuma sawun giwa ya ɓadda na raƙumi ba. Shi ma kallo na ya sannan ya ce ban gane ba. Murmushi ne a karo na biyu sannan na ce mishi za ka gane mana. Dariya ya sannan ya ce min amma kuma me? Na tambaye shi. Amma kamar kuna son juna da wancan basamudan, me ka gani? Kin dawo min da tambaya ta kamar yadda na gani da idona. Lallai ka yi kuskure. Ban yi kuskure ba sai gaskiyar da na hango. Ka sake na ina kallon shi kafin na ce mishi babu wata soyayya a tsakaninmu, kawai kana ganin hakan ne. Amma ban ga da gaske ba kya son shi? Ya tambaye ni, tsayawa ne ina kallon shi. Tambayar da ya min iya gaskiyar shi ce amma kuma ba na jin zan ba shi amsar wannan tambayar, don haka na juya tare da barin shi a gurin. Bakin ruwan da yake gudana a gurin na isa sannan na zauna tare da saka ƙafata. Ina nazarin maganar da muka yi da Rahil. Zama ya kusa da ni sannan ya ce min ki yi haƙuri da saka ki surutu da nai. Sai dai kowane mutum mai hankali da sanin ya kamata zai so ya ajiye irinki a gefen shi ko ba don mu'amalar aure ba. Amma matuƙar mutum ya ajiye mace irinki, na farko zaki ba shi garkuwa, na biyu zaki ba shi farin ciki a rayuwar shi. Na uku kuma, murmushi ya sannan ya ci gaba da cewa sai nan gaba zaki fahimci abin da nake nufi. Girgiza kai ne sannan na juya tare da kallon cikin ruwan. Ina jin babu daɗi domin Allah ya gani son ƴan uwantaka nake mishi ba son ƙauna na aure ba. Kuma ba zan iya bijirewa iyayenmu ba tunda abin da suka yanke kenan. Amma koya bai kamata su zartar da hukunci haka ba idan suka yi dubi da ni baƙuwa ce a cikinsu. Ikram, ko na takura miki ne? Ya tambaye ni cikin damuwa. Abba ka takura min ba, sai dai kana da hawa kai. Na faɗa ina kallon shi, to ki haƙuri, ban san yadda zan nuna miki farin cikin da yake raina ba ne, amma kuma ina jin nutsuwa a zaman mu nan.
Ya faɗa cikin sanyin murya, duk sai ya bani tausayi. Tabbas akwai matsala domin na san dai ba zan haɗa maza biyu ba, amma kuma yadda Mehran ya yi min ban ji daɗi ba, don haka na juya ina wasa da ruwan. Kasa haƙuri ya yi tare da zama kusa da ni kamar zai shige jikina. Kallon shi ne kafin na yi magana. Ya jingina kanshi a kan kafaɗata tare da riƙo hannuna yana mai matsawa a hankali. Ya saba da ganinta tana sintiri, don haka yau da bai ganta ba duk sai ya damu, duk da ya ganta lokacin da ta fito ɗakin Sultana. Amma kuma zuciyar shi da ruhin shi suna begen ganinta. Ƙwaƙwalwar shi tana yawan hango mishi wasu abubuwa a kanta. Don haka ya miƙe tare da sauya shiga zuwa kayan dakarun ƙasar ya fita daga gidan. Gidan bakin da ke cikin masarautar ya nufa. Tun da ya shigo ya hango yadda suke zaune da Abrat sai ya ji kamar ya koma. Amma kuma ya fasa. Bayan ta gama gaya wa Abrat magana yana mamakin yadda take iya sarrafa maza. Dan ya san haka kawai ba magana mai daɗi ta gaya wa Abrat ba. Bayan fitar Abrat ya hango suna magana da Rahil. Sam Mehran bai ɗauki Rahil a wani namiji can ba. Amma ganin yadda Rahil ɗin yake ta damunta da surutu sai ya ji tsoron kar abin da ta rasa a gare shi ta samu a gurin Rahil. Tunda soyayya ta sa kuma idan ta samu a gurin Rahil shi bai da wani abin da zai gwada mata. Suna tafiya yana bin bayan sa har gurin ruwan, duk da bai san me suke faɗa ba, amma kuma tabbas abin da suke faɗa akwai muhimmanci, don haka ya nace sai ya ji abin da suke faɗi. Bayan ya matso ne ya ji lokacin da Rahil yake gaya mata kowane namiji zai so samunta a rayuwar shi. Take hankalin shi ya tashi domin shi ya dace ya fahimci hakan, amma baƙin kishinsa ya saka shi kasa fahimtar komai akan haka. Yana kallon sa har ya ɗaura kanshi a kafaɗarta, a lokacin sai da ya ji kamar zuciyar shi za ta ɗirko daga ƙirjin shi. Don babu abin da ya tsana kamar ya ga namiji a jikinta, yau gashi akan idanun shi wani yake jingina kanshi a kafaɗarta. Ji ya yi ƙwallar baƙin ciki ya ciko mishi ido, na haka ya juya tare da barinsa a gurin. Tabbas bai da sa'a shi yasa ya rasa ta a karo na biyu. A da yana tunanin ya samu kanta ko bai gaya mata yana son ta ba, za ta iya furta mishi, ashe hasashen shi ne, ba tunaninta ba ne. Bai yarda da abin da Sultana ta gaya mishi ba sai yanzu da ya gani da idon shi. Lallai ya yi sake ɗan zaki ya girma. Ya yi kuskuren barinta ta rayu da wani, da tun lokacin ya kafa gwamnatin shi babu wanda ya isa ya raɓe ta, amma ya zauna sai tsanarta mara amfani da yake ji. Da wannan tunanin ya bar masaukin, haka kawai na ji kamar Mehran ya zo har inda nake, don haka na juya tare da kallon wani badakare yana tafiya. Haka kawai nake mishi kallon kamar Mehran ne, har na juya zan ci gaba da wasa da ruwan. Sai kuma na ji bari na kuma juyawa don kamar yana kallo na. Ko da na juya yana nan a tsaye sannan ya kasa tafiyar shi. Juyawa ne saboda idanun da suka yi min gizo, a hankali ƙwalla suka cika min ido. Tabbas matsayin Mehran babba ne a zuciyata, shi yasa na kasa mantawa da shi. Saka hannun shi yayi tare da tare ƙwallon da take sauka a kan fuskata, waye ya taɓa min ke? Murmushi ne tare da goge ƙwallon na ce mishi ina kewa Iran ne. Kuma kaga dole ne kuka domin ita ce kawai ta rage min, gashi na rasa ta, ga kuma Allah ya bayyana min danginmu. Ikram. Ya ambaci sunana a hankali yana kallo na sannan ya ce min ba na raba ɗayan biyu, kina tunanin Mehran ne. Ƙura mishi ido ne da gaske haka ne, amma kuma dan na ƙaryata abin da yake tunani a kaina ya sa ni faɗin tir. Wannan wace irin magana ce? Na rasa wanda zan yi tunanin shi sai mutumin da bai da wani amfani a rayuwata. Kawai dai kana zargina ne, amma idan ba haka ba me zai sa ni tunanin Mehran? Cikin fushi na miƙe zan bar gurin, riƙo hannuna ya tare da zaro da ni, ki haƙuri, ya faɗa min a sanye sannan ya ce min dole na ji babu daɗi. Babu namijin da zai so yana tare da mace amma zuciyarta yana ga wani mutum na daban. Kin ga kuwa zai ci gaba da ganin hakan kamar rashin adalci ne. Tabbas ya bani haushi, amma kuma yana da kyau na tausaya mishi domin gabaki ɗaya ya addabi rayuwata da naci. Da haka na sassauta fushina sannan na zauna ina kallon shi. Ke kamar uwa ce a gare ni, kin bani ƙwarin gwiwa da na rasa. Akan me zaki yi fushi da ni? Bayan ke bani da wani wanda zan kalla na ce shi masoyina ne. Amma ke kuma na ambace ki da kalma mai tsada da girma. Dan Allah kar ki yi fushi da ɗan uwanki. Na rasa me zan ce domin duk wata kalmar da zan yi amfani da ita rididdiga min zuciya take, duk wata harafin da zai ambata kamar ƙonawa zuciyata wuta yake. Gabaki ɗaya sai na ji ba zan iya ganin shi cikin rashin nutsuwa ba. Zan amshi auren shi duk da ina da zaɓi, amma kuma shi ɗin zaɓin kakannina ne. Hannuna ya kai fuskar shi sannan yana faɗin ki dube ni da idanun rahama. Kar ki juya wa tayina baya. Hawayen da nake ɓoyewa ne suka sako a hankali tare da ƙura mishi ido.
Tabbas komai ya ƙare min. Don haka na riƙe hannun shi tare da cewa ba zan taɓa juyawa ta yinka baya ba. Ina tare da kai kuma zan zauna da kai. Ina gama faɗa haka na miƙe zan bar gun, shi ma miƙewa ya yi sannan ya saka hannun shi duka biyun ya rungumo ni. Yana shafa bayana. Mehran yana kallon mu juyawa ya yi tare da barin gidan baki ɗaya. Idan ka gan shi za ka ɗauka bai da lafiya ne. Yana shiga harami ya nemi faɗuwa tare da jin wani mugun sanyi ya shige shi tare da zazzaɓi mai mugun zafi. Fudel da ya ga fitar shi shine ya fara ganin shi. Ya san yana harabar gidan ya riƙe shi zuwa cikin gidan. Fudel, ƙirjina zai fashe. Sannu Sultan, ina ka je haka? Ko ka manta kana da ciwon zuciya ne? Gashi a karon farko za ka kashe kanka. Ina? Kasa magana ya sai juya kai yake yana jin kamar ƙirjin shi zai fashe. A ɗakin shi aka kwantar da shi. To masu sauraro, ana za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.